Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwa mai sauraro na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun tura sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa lokaci guda ta farka daga baccin da bata san lokacin da ya sace ta ba. Wata irin razananniyar ƙara ta saki tare da furta, "Yaya Aliyu." To yanzu kuma za mu ɗora. Saurin tashi zaune ta yi, nan jikinta ta fara rawa, hawaye ne suka fara fita daga idanuwanta. Muryarta tana rawa ta ce, "A'a yaya Aliyu, ba zan taɓa bari ka mutu ba. Me yasa Ammi ta yi min haka? Dole in yi wani abu a kai." Miƙewa ta yi daga saman katifar ta cikin sauri, ko hijabi ba ta tsaya sakawa ba, ta zira takalmanta. Da gudu ta fita daga cikin gidan. Tana fitowa sai ganin wata mata ta yi fuskar ta lulluɓe. Ta sadda kanta ƙasa ta yi hanyar lambun gidan. Tsayawa ta yi tana kallon ta, nan matar ta juya ita ma ta kalle ta sannan ta shige. Cikin sauri Jawahir ta bi bayanta, tana zuwa ta ga wayan babu kowa. Sai dai itace da suke ta kaɗawa cikin muryar kuka tare da ɗaga murya ta ce, "Kina ina Ammi? Ki fito, na san ke ce, kar ki aikata hakan a gare ni, ki bayyana min kanki, ki maido min da yaya Aliyu na." Bata rufe baki ba sai ganin matar ta yi a gabanta nesa da ita tsaye ta juya mata baya. Cikin sauri Jawahir ta matsa wajenta ta buɗe baki tana so ta yi magana, amma kuka ya ci ƙarfinta. Da ƙyar ta buɗe baki, muryarta tana rawa ta ce, "Kar ki aikata hakan Ammi, ki maido yaya Aliyu, bai cancanci hakan daga gare ki ba." Lokaci guda matar ta juya fuskar ta a ɗaure ta ce, "Ke ce dai kike ganin haka, amma Aliyu ya cancanci kisa, rayuwar shi bata da sauran amfani." Cikin ƙaraji ta ce, "Ki daina cewa haka Ammi, Aliyu ɗan uwana ne, ko ba komai ya ci a ce kin ƙyale shi, saboda hakan dan Allah na roƙi ki ki maido shi, kar ki bari ya mutu, bana so, bana so, ki taimaka min ya ci gaba da rayuwa." Girgiza kai ta yi tare da yin guntun murmushi ta ce, "Aikin gama ya riga da ya gama, banda ikon maido Aliyu dan tuni ya mutu, rayuwar shi ta ƙare." Saurin ja da baya Jawahir ta tana kallon Ammin ta tare da rage sautin kukanta ta ce, "A'a Ammi, kin aikata kuskure da har kika kashe Aliyu, ke ba Ammi na bace, na tsane ki, na tsane ki, kar ki kuskura ki sake zuwa inda nake, ki fita daga rayuwata, na tsane ki." Matsowa ta yi kusa da Jawahir tare da ɗaga murya ta ce, "Kar ki sake ki sake cewa haka Jawahir, ni ina da hujjar da ta sa na kashe Aliyu, kuma yanzu zan nuna miki." Taɓa hannunta ta yi na wata TV ta bayyana a gabansu, ta ce, "Ki duba zuwa nan." Jawahir cikin shasheka kuka ta kai idonta ga kallon TV. Aliyu ne ta gani tsaye tsakiyar waɗansu ƙattun mutane yana musu bayani yana cewa, "Ku tabbatar kun kashe ta, kar ku saki ku bar ta da rai, idan har kuka aikata hakan ni kuma na muku alƙawarin kuɗi." Daga nan ta juya hannunta sai TV ɗin ta nuno daidai inda mutanen suka kashe Ammi, sai ga wasu mutane sun zo sun tsaya a wajen gawar, ciki har da Aliyu. Ya bushe da wata irin dariya ya ce, "Aikin gama ya gama, a yanzu kin zama gawa sai dai wata baki ba." Nan ya duka ya saka mata wani abu a cikin baki. Canza wajen ta yi sai ga Aliyu an nuno zaune da maƙudan kuɗi yana dariya, ya ce, "Yanzu wannan sun zama mallaki na, babu wanda zai ci su." Ana zuwa nan sai ta kashe TV nan Jawahir ta yi saurin juyawa ta kalle ta. Ɗan guntun murmushi Ammi ta yi ta ce, "A lokacin da na taɓa nuna miki wajen, idan lokacin da na taɓa nuna miki wajen da za ki tuna akwai wasu mutane biyu da ban nuna miki fuskokinsu ba, to Aliyu ne gudan.
Aliyu da sa hannun shi a cikin mutuwar amminki. Gaban Jawahir wani irin mummunan faɗuwa yayi, ta yi saurin ja da baya. Juyawa matar ta ci gaba da cewa akwai wani lokaci da wani abokin abbanku ya zo gidan bayan rasuwar abbanki, ya samu Aliyu a harabar gidan. Bayan sun gaisa ne ya ce a yi mishi sallama da matar marigayi Alhaji Muhammad. Nan Aliyu ya shigo ya same ta a ɗakin ta. A wulakance ya kalle ta ya ce ki zo, wani yana son magana da ke. Da mamaki take kallon shi ta ce ni kuma? Tsaki ya ja ya ce oho, idan kin fito ai sai ki gani in ma ke ko baki ba. Tashi ce ta ɗauko hijabi ta saka ta fito ta samu mutumin. Bayan sun gaisa ne ya ce na san zaki mamakin zuwa na kuma baki san ni ba. Da farko sunana Alhaji Sani, ni abokin mijinki ne. Jiya na dawo ƙasar na samu labarin rasuwar mai gidanki, to daman yana bi na bashin kuɗi kusan miliyan 1 da na ranta kafin in tafi, shine yanzu na zo don in maido maki. Ɗago kai ta yi da mamaki ta kalle shi ta ce miliyan 1 fa? Murmushi ya ce eh. Nan ya fiddo cek ya miƙa mata ya ce gashi na biya bashin da yake a saman kaina. Sai da ta waiga gaba da baya ganin ba kowa sannan ta amsa ta yi mishi godiya. Nan suka yi sallama ya tafi. Ta shigo gida ta buɗe wardrobe ta saka. Duk wannan abin da aka yi a gaban idanun Aliyu da ya laɓe inda ba za su gan shi ba. Hatta lokacin da ta shigo gida sai da ya biyo bayan ta ya ga lokacin da ta saka cek ɗin cikin wardrobe ɗinta. Nan fa ya je ya fara tunanin yadda zai yi mallaki cek ɗin, gashi baya so Abba ya sani saboda da ya faɗa mishi to shi zai amshi kuɗin. Don haka ya je fara tunanin yadda zai bullo ma lamarin. Sannan ya sa idanu sosai akan Ammi wajen ganin duk wani motsi nata. Yana tsoron ta je ta ciro kuɗin a banki ko da ma lokacin da aka kawo mata kuɗin ya kama ranar Juma'a ne da maraice, ya san kuɗin ba za su taɓa ciruwa ba sai ranar da ake aiki. Don haka cikin kwana 2 ya samu mafita. Ranar Lahadi da maraice ya je ya samu Abba ya ce na samo mafita yadda za mu yi mu raba Ammi da kuɗin nan. Don na lura a yanzu hankalinta yana ga gadonta, gashi saura sati guda ku shiga kotu, kuma lauyan da zai tsaya mata babban lauya ne, zai iya ƙwace dukiyar nan daga wajenka. Hankalin Abba ba ƙaramin tashi yayi ba, ya ce Aliyu faɗa min wace mafita ka samu don nima nan hankalina a tashi yake sosai. Murmushi Aliyu yayi ya ce kawai a raba ta da ranta. Abba saurin juyawa ya kalli ƙofar ɗakin shi ganin shi ba kowa yasa ya ce kai kaɗai ne kai ka daina faɗar haka kar a ji ka, wannan shawarar bata yi ba don za a iya gane mu. Murmushi Aliyu ya ce a'a ba za a taɓa ganewa ba, kai dai ka bar min wuƙa da nama, zan je wajen wani malami zai mana aiki mai kyau a yau ɗin nan komai sai dai ya zama labari. Dariya Abba ya ce da kyau ɗana, gaskiya ƙwaƙwalwarka tana ja. Yauwa, amma fa Abba sai ka ba da kuɗin aiki. Miƙewa ya ce in dai kuɗi ne babu matsala, bari in ɗauko maka. Ɗaki ya shiga ya ɗauko 500,000 ya ce a je a yi duk abin da ya dace. Karɓa Aliyu yayi yana murmushi ya ce an gama Abba. A ranar ya je wajen boka ya faɗa mishi abin da ya kawo shi, nan boka ya ce ya dawo zuwa gobe zai taimaka mishi. Washe gari da safe Aliyu ya koma, nan bokan ya ce za su yi aiki a kanta, ya tana son barin garin, daga nan da ta tafi za su iya tura wasu mutane su kashe ta. Sannan ya ba da wata laya ya ce a sa mata a cikin baki bayan an kashe ta. To da sun yi haka babu wanda zai damu akan mutuwar ta bari har a ce za a yi bincike. Ya tafi nan da awa 2 zai gama aiki a kanta, sai dai su bi su kashe ta kawai. 200,000 Aliyu ya bashi saboda farin ciki ya dawo ya faɗa ma Abba yadda suka yi, dan shi ma Abba ya yi ta murna. Suka zauna tunanin yadda za su samu waɗanda za su taimaka musu a yi aikin. Abba mutum huɗu ya kira cikin abokan Abu da su ma hankalinsu yake a tashe akan karar da Ammi ta shigar, saboda su ma sun san dole abin sai ya shafe su in dai har aka yi bincike. Nan ya faɗa musu komai. Tana zuwa nan ta yi shiru tare da juyowa ta kalli Jawahir da take tsaye kamar ruwa ya ci ta tana sauraron ta. Sannan ta ci gaba da cewa tun daga nan Aliyu
Hau ki yi aikin ki.
Tun daga nan Aliyu ya shiga ya fita ya samu ƙattun da suka yi silar kashe ta. Bayan aikin bokan ya ci ta da suka kashe ta suka saka mata layar da boka ya ba da a cikin baki, sai sa tun daga nan babu wanda ya nemi ya yi bincike akan mutuwarta, an rufe ma kowa baki. Aliyu ya samu burin shi ya cika, ya zo ya ɗauko wannan cek ɗin ya yi facaka da kuɗin. Tana zuwa nan sai ta matso kusa da Jawahir ta ce ba ma wannan ba, tuntuni Aliyu yake so ke ma ya ga bayanki amma bai samu wannan damar ba. Ya ɗauki Karan tsana ya ɗaura a kanki, musamman ma lokacin da ya samu labarin kamfanin da yake hannun abban ku mallakin ki ne. Don haka hankalin shi ya ida tashi, bai da buri sai na son ganin hanyar da zai bi ya kawar da ke a doron ƙasa. Nan ya dinga sake-sake a ran shi, inda daga ƙarshe ya samu mafita ɗaya ta yadda zai yi ya kashe ki. Shine ya ƙudiri aniyar a daren yau zai shigo ɗakin ki ya kashe ki ta hanyar danne miki kai da filo, ko ya saka ma ɗakin wuta yadda za a ɗauka gobara ce kika yi ta kashe ki. Ni kuma na yi amfani da dama ta na yaudare shi kafin ya cika burin shi, na zartas da hukunci a kan shi, na kashe shi saboda abubuwan da ya aikata, daga ciki har da ɗaukar fansar rai. Jawahir runtse idanuwanta ta yi ta fara shashshekar kuka. Muryar matar ta ji a gefenta ta ce, "Shin dan na kashe mai zunubi irin Aliyu sai ya zama laifi? Shikenan, tunda kin ce haka zan tafi kamar yadda kika buƙata." Jawahir fashewa ta yi da kuka tare da buɗe idanuwanta, sai ganin matar ta yi iska na tafiya da ita da baya-baya. Sulalewa ta yi ta zauna a gaban iccen mangwaron da yake a bayanta. Wani ta irin ƙara ta saki wadda ta sa sai da lambun ya amsa. Nan ta haɗe kai da gwiwa ta shiga rera kuka. Abba ne da Umar zaune a falon Abba, gaban su kwamfuta ce. Umar yana nuna ma Abba wasu kayan aiki da za su yi oda. Wayar Abba ce ta fara ringing, fiddowa yayi, ganin namba ɗin Aliyu ce yasa ya picking tare da cewa, "Ya dai Aliyu?" Daga can ɓangaren aka ce, "Ba Aliyu ba ne, jami'an 'yan sanda ne." Abba haɗiye wani irin wahalallen yawu yayi cikin ran shi ya ce, "Ba dai wata maganar ya jawo min ba." Ci gaba suka yi da cewa, "Muna buƙatar ganin ka cikin gaggawa a nan Mai Kuɗi Hotel." "Mai Kuɗi Hotel kuma? Wani abu ya faru ne da Aliyun ne?" Abba ya maimaita. "Yanzu ba lokacin bayani ba ne, kuma menene sai ka zo ka yi sauri." "To shikenan, gani nan zuwa." Yana kashe wayar, kallon Umar yayi da ya saurari duk maganar da suka yi, ya ce, "Umar, jikina ya yi sanyi, ba dai wani abu ya faru da Aliyu ba?" Shi ma Umar cikin sanyin jiki ya ce, "Abba, sai dai mu je mu gani." Abba ya ce, "Shikenan, tashi mu je." Tashi suka yi, ko faɗa ma Umma ba su yi ba suka tafi a cikin motar Umar. Su dukansu shiru suka yi, kowa da abin da yake tunani a ran shi, har suka isa hotel ɗin. Suna isa, tun a harabar hotel ɗin suka fara cin karo da police, dan jikinsu ya ida yin sanyi. Umar ne kalli Abba ya ce, "Abba, ka kira su ka ji a ina za mu same su." Ɗauko wayar yayi ya kira su, suka ce ya iso room 11. Nan suka fito suka shiga cikin hotel ɗin suna ta cin karo da polisawa har suka isa daidai room 11 inda suka ga police kewaye da ɗakin. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya ce ga su nan sun iso. Hanya aka ba su suka shiga cikin sauri, duk sai suka ja suka tsaya lokacin da suka ga Aliyu kwance ƙasa baya motsi. Umar ne ƙoƙarin furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan yayi sauri zai isa wajen, 'yan sanda suka hana shi. Hawaye ne suka fara gangaro ma Abba, ya kasa ɗaga ƙafa ya isa wajen. Kallon 'yan sandan yayi ya ce, "Me ya faru da ɗana? Ku faɗa min." DPO ne da yake tsugunne wajen gawar Aliyu ya miƙe ya ce, "Ma'aikatan hotel ɗin nan ne suka kira mu waya suka ce mu zo an yi kisa. So ko da muka iso muka same shi kwance bisa gadon a mace baya numfashi. A yadda muka samu bayanai daga wajen su, sun nuna mana cewa awa 1.5 da ya wuce ya shigo hotel ɗin nan shi da wata mace, ya kama musu wannan room ɗin, inda ya umarci wani daga cikin su da ya kawo musu abinci. Bayan minti 30 To tun da suka shigo ɗakin bayan minti 30 ya zo don ya kawo musu abincin, ya dinga knocking ɗin ƙofa amma shiru, ba a buɗe ba. Ya yi kusan minti 10 yana knocking kuma ko kaɗan bai ji motsin mutum a ɗakin ba, don haka ya koma da abincin ya sanar da abokan aikinsa abin da ya faru. Nan ɗaya daga cikinsu ya ce ya kamata su yi amfani da spare key ɗin da suke da shi su buɗe ɗakin don tabbatarwa shin ko mutanen suna ciki, don ba su ga lokacin da suka fita ba. Da wannan shawarar suka yi amfani suka zo suka buɗe, sai ganin wannan bawan Allah suka yi kwance ya mutu. Nan suka tsorata suka kira mu a waya, ko da muka zo suka kora mana bayani, nan muka fara bincike a kai, amma ba mu ga alamun wani ya fita ko ya shigo ɗakin ba. Bayan sun shigo mun yi bincike a CCTV kyamara, mun ga shigowarsu amma babu alamun da muka gani na macen nan ta fita. Mun duba ɗakin sosai ba mu ga alamun wata hanya da aka bi aka fita ba, don haka muke tunanin anya mutum ce ya shigo da ita. In kuma mutum ce, to a tare da ita akwai layar zana da ta yi amfani da ita. Sai dai me abin da zai ba da mamaki, an samu hoton shi a wajen gawar shi. Abba fashewa yayi da kuka tare da Gawa da gudu ya je ya rungume gawar Aliyu yana girgiza shi yana cewa, "Ka tashi Aliyu, don Allah kar ka mutu, ba zan taɓa barin duk wani mai hannu akan mutuwarka ba, ko da aljana ce." Umar ma saurin zuwa ya rungume mahaifin nasu yana kuka cike da tausayin ɗan uwan nashi. Tabbas ko wace ce ko wane ne ya aikata musu haka bai kyauta musu ba. Sun daɗe suna kuka kafin daga bisani aka ɗauki gawar Aliyu hoto suka yi 'yan rubuce-rubuce aka ɗauki gawar don a tafi da ita a yi mata sutura. Umma da take zaune cikin ɗaki jikinta ya yi sanyi sosai, ita kanta ta rasa dalilin faruwar hakan. Jiniyar motoci da ta jiyo suna shigowa cikin gate ɗin gidansu ya sa ta yi saurin zarar hijabi ta saka ta fita. Tana fita ta da su Abba sun fito daga mota. Mamaki ya kama ta ganin motocin 'yan sanda sun shigo musu gida. Saurin isa wajen su Abba ta tana cewa, "Lafiya Alhaji na ganku haka? Me yake faruwa?" Abba daga kanshi yayi sama gudun kar hawayen da suka taru cikin idanuwan shi su zubo. Umma ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai gani ta yi ana fito da mutum a cikin mota. Gabanta sai da ya faɗi ta juya ta kalli Umar ta ce, "Me yake faruwa ne Umar?" Girgiza kai ya shiga yi ƙwalla cike da idanuwan shi ya ce, "Umma, Aliyu." Saurin isa wajen shi sai ta ce, "Me ya faru da shi?" Juyawa Umar yayi yana goge hawayen da suka zubo mishi daidai da an gama fito da gawar Aliyu daga cikin motar. Motar Aliyu ta kalla ta ga wani ne na daban ya fito daga cikinta. Nan gaban ta yi wani irin mummunan faɗuwa, ta yi sauri ta isa wajen 'yan sandan tana cewa, "Me ya faru da ɗana? Ku faɗa min ina ɗana Aliyu?" Abba ne ya saurin isuwa wajen ta cike da dauriya ya ce, "Fatima, sai dai mu yi haƙuri, babu Aliyu." Saurin ja da baya ta ce, "A'a Alhaji, ban fahimce ka ba, me kake nufi?" Juyawa ya yi baya sannan ya ce ma 'yan sandan su buɗe mata. Nan suka buɗe mata gawar ta ga Aliyu kwance. Wata irin razananniyar ƙara ta saki tare da rugawa ta isa wajen gawar za ta taɓa. Alhaji ya yi saurin zuwa ya riƙe ta. Ta faɗa jikin shi tana kuka tana cewa, "Na shiga uku, menene ya samu ɗana? Don Allah ku taimaka min kar ya mutu, wallahi ina son shi." Da wayar da ke zaune ƙarƙashin icce tana kuka sosai, idanuwanta duk sun kumbura saboda tsananin kuka. Jiniyar motocin da ta ji ne yasa ta miƙe tana tafiya da ƙyar ta fito daga cikin lambun. Tsaye ta yi daga nesa da su kaɗan tana ci gaba da kuka. Lokacin da aka fiddo gawar Aliyu ne ta rugo da gudu ta nufo wajen, tana zuwa ta faɗa jikin Umar tare da fashewa da wani irin kuka. Rungume ta Umar yayi, duk jikin shi yayi sanyi, ya kasa tsaida hawayen da suke fita daga idon shi. Cikin kuka ta dinga cewa, "Dan Allah yaya Umar, ka ce ma yaya Aliyu ya tashi, kar ya mutu, bai cancanci mutuwa ba." Umar shiru yayi ya kasa ce mata komai, yana ƙoƙarin magana amma ya kasa. Mutane suka fara taruwa a gidan nan, 'yan sandan suka shiga da gawar ciki suka ja Abba gefe suna mishi magana amma bai ma san abin da suke cewa ba har suka gama suka tafi. Shi dai abu ɗaya ya ji shine za su dawo. Liman da wasu malamai ne biyu suka ma Aliyu sutura don Umar da Abba kasa zuwa wajen suka yi. Wajen ƙarfe 5 aka gama shirya shi, duk mutane sun hallara. Nan aka ce Umma ta shiga ta yi mishi addu'a. Amma ta kasa. Za a iya cewa hankalinta baya tare da ita don in ba kuka ba babu abin da take, tana girgiza kai. Jawahir ma can gefe ta rakuɓe tana kuka sai da aka zo fita da gawar Aliyu sannan duk suka taso suka yi wajen gawar. Sai da aka riƙe su sannan aka fita da gawar. Jawahir jikin Umma ta faɗa tana kuka ta ce, "Umma, kar ki bari su tafi da shi don Allah, ki ce su maido shi, su maido mana shi, muna son shi." Umma numfashinta ne ya fara ɗaukewa, nan ta yanke jiki ta faɗi ƙasa a sume. Haka aka tafi kai Aliyu makwancin shi inda mutum yake zuwa shi kaɗai, daga shi sai halin shi, in yayi khairan a can zai gani, in ma sharran zai gani. Allah ya sa mu dace. Ruwa aka sa ma Umma sosai, ta daɗe sannan ta farfaɗo daga doguwar sumar da ta yi, amma bata san inda kanta yake ba har aka dawo daga kai Aliyu makwancin shi. Jawahir tunda ta rakuɓe hawaye kawai take tana ma Aliyu addu'a. Mutane cika suka yi gidan ana zaman makoki, amma gaba ɗaya iyalan mamacin sun fita hayyacinsu, kukan zuci kawai suke. Abba gaisuwa kawai ake zuwan mishi amma bai ma gane mutane don hankalin shi baya tare da shi. A can ɓangaren su Umma ma haka, dan ita sai da aka ta yi mata wa'azi da nasiha sannan aka samu ta daina kukan tana mishi addu'a. Sai da dare yayi mutane suka watse sannan mutuwar ta dawo musu sabuwa, suka tabbatar da gaske babu Aliyu, ba zai taɓa dawowa gare su ba. Su dukansu ba su samu suka runtsa ba suna ta tunanin shi.
Sai da aka yi sadakar uku sannan Abba da Umar suka yi da cire rai da Aliyu. Ita ko Umma duk ta yaushi ta koma so silent, magana ma in ba wadda ta zama dole ba ba ta yi. Jawahir ma kusan kullum sai ta ci kuka, ba don kuma ba sai ganin akan ta aka kashe Aliyu. Abin ya tsaya mata a rai sosai, musamman ma idan ta ga Umma tana kuka ko ta riƙe hoton Aliyu tana hawaye, sai ta ƙara jin haushin Aminta. Su Abba da Umar sai da suka koma tausaya ma Umma, dan abinci ma sai an lallaɓa ta ake samu ta ci. Hakan ba ƙaramin ɗaga musu hankali yake ba. Haka za su zauna su yi ta bata baki ko da su ma kansu mutuwar bata ida sakin su ba. Dan wasa wasa sai da aka yi wata 4 sannan aka samu mutuwar ta saki Umma, amma ta yi sanyi sosai dan yanzu ko faɗa ba ta yi ma Jawahir sosai. Duk da ita take girki da gyaran gidan, hakan bai hana ta tausaya ma Umma akan abin da ya faru da ɗanta ba. To jama'a masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.